A daidai lokacin da shugabannin ƙasar nan suka fi mai da hankali kan zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, a gefe guda kuma akwai wasu al'umma da ake jagoranta waɗanda ke fuskantar tsananin musgunawa daga hannun 'yan ta'adda. Wannan bidiyon da za ku saurara yana ɗauke da abubuwa masu tayar da hankali, abubuwan da zai sa wato abubuwan da za su girgiza zuciyar duk wani mai tausayi da imani. Babban abin tsoro da ya kamata shugabanni su fahimta shine lallai Allah zai tambaye su a ranar gobe kiyama. Ku saurari wannan bidiyon mai ratsa zuciya. Daga bisani kuma za ku saurari bayani mai zurfi kan halin tsaro da kuma abin da ya kamata a gyara daga babban malami Sheikh Dr. Abubakar Birnin Kudu.
Babu ruwana da siyasa wallahi. Amma dai abin da ya faru yau, wallahi dole a faɗa ma duniya cewa ƙarya ake yi. Wannan zan fito fili ne in magana, ba ɓoyayya ba. A mai girma ministan tsaro ƙarami, wanda kai ne wakilin jihar Zamfara, ba mu da wani minista a cikin majalisar zartarwa ta ƙasa sai kai, ba mu da wani wakili sai kai, ba mu da wani mutum da a ijiye mu a federal government sai kai. Yau a yankin ka ne, constituency ka, senatorial ɗinka, makwabciyar ƙaramar hukumar ka, wannan abin ya faru. Mai girma minista, ka kalli wa'annan talakawa da idanun rahama. Na ga wani bidiyo naka kwanan baya cewa an samu sauƙin tsaro. Ban iya cewa uffan ba. To amma dai ni yanzu abin da ijiya ta gana man yanzu haka, wanda ga ina a makabartar wannan ƙauye na Tunga Ɓore, ba zan faɗa ma Allah ansa. Kuma kai in ka tsaya akan wannan abun, ka zalunci kanka, ka zalunci al'ummarka, kuma wallahi sai ka ansa ka tambaya gaban Ubangijinka. Wata 3 da suka wuce ko 2, ka gaya mana cewa ka yi alƙawarin za a kawo mana sojoji 2,000 domin su kare waɗanda mutane. Da girma minista, Your Excellency, da girmamawa, wannan mutane za ka ansa wannan tambaya gaban Ubangijinka.
To a wannan bigire muna amfani da wannan dama domin faɗakarwa akan halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, musamman a arewacin wannan ƙasa ta Najeriya. Irin abin da yake aukuwa na tsoro da firgici da razani da kuma dukkan sabubban da suke sa mutum ba zai samu natsuwa da kwanciyar hankali ba, da yaɗuwar rashin tsari, shi kansa rashin tsari ya yaɗu a ko'ina. Rayuwarmu kai ka ce babu inda ake yin doka, kowa abin da ya ga dama yake aikatawa. Babu dokar da bata wuce a taka ta a aikata abin da ake so ba. Da manya da matsakaita da ƙanana, kowa abin ya biyo ta kansa zai abin da ya ga dama. Yana so a bar shi da ‘yanci, ya buɗe bakinsa ya faɗi abin da yake so, ya sa hannunsa ya bugi wanda ya ga dama, ya shure wanda yake so da ƙafarsa, ya ɗauki abin da yake so, ya razana kowa, ya ɗau makami, ya shiga cikin al'umma, ya fantsama, ya kashe abin da ya ga dama. Duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne a cikin wannan al'umma tamu, da kuma sakaci da rayukan al'umma. Yau an kashe adadi kaza, shekaran jiya adadi kaza, babu wanda yake da tabbaci gobe cewa ba za a kashe adadi kaza ba. Ga ittirabi a zuci, ma'ana rashin natsuwa, komai raurawa yake yi, babu tabbas a cikin abin da ya shafi zaman lafiyar ƙasa. Wannan baya nufin cewa ma'aikatan tsaro ba sa abin da suke yi.
Suna yin abin da suke iyawa, kuma a matsayinsu na 'yan adam akwai abin da ake samu na sakaci, wani lokacin ma har da haɗa kai da waɗanda suke aikata laifi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu, Allah ya sa mu dawo cikin hankulanmu, mu haɗa kanmu wajen yaƙar wannan abu, sawa'un da masu ɗamara da marasa ɗamara. Ga abin da muke shaidawa: rayuka na waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ba su da laifin komai, ba su zalunci kowa ba, ba su taka ƙafar kowa ba, zub da jininsu ake yi, kashe su ake, ƙauyuka da rigage korar al'umma ake, gonaki masu su suna gani ba za su iya zuwa ba, shekara da shekaru babu noma a wasu ɓangarori, gidaje a rugurguza su, a kori mutanen da suke ciki, mata masu daraja wanda suke rayuwa ƙarƙashin aure a zo a kama su, a ci zarafinsu, kowanne irin cin zarafi. Mutane masu tsayuwa da kula da iyalansu a gidajensu, su je kasuwa su samo abin da za su kawo ma iyali, a sanya a bakin salati yau da kullum, har an saba ya zama kamar jiki. Yau a sace wannan, gobe a tsaye da wancan. Namiji mai ƙarfi a tsaye da shi a bakin bindiga, a ce ya hau babur, a shiga da shi jaji, ya yi tafiyar kwana 3 a ƙafa, a zaunar da shi, a ƙasƙanta shi, a wulaƙanta shi, a munana masa duk abin da yake ji da shi, babu abin da zai iya, kuma a karɓi dukiya mai tsabar yawa daga gare shi ko daga iyalansa ko ‘yan uwansa. Wani lokacin akan hanya za a tsare shi, wani lokacin gida za a biyo a ɗauke shi. Dukkan dai waɗannan abubuwa suna faruwa. ‘Ya'ya an mai da su marayu, mata an kashe musu mazaje, suna nan su ba miji, babu inda suka fuskanta, adadinsu kuma kullum ƙaruwa yake yi. Kai, mutane dai suna cikin firgici da tsoro da razani akan hanyoyinsu, a gidajensu, a kasuwanninsu, sakamakon ayyukan ɓarna da wasu mutane suke aikatawa, wasu mutanen suke goyon bayansu, wanda muna gani wannan abu ya raunana ƙarfin ƙasa, ya kuma ruguza mata tattalin arziki. Tsoro da firgici ya shiga zuciyar kowa, kowa tsoro yake, hatta a magana ana tsoron a yi, ballantana a kai ga a ce a ɗauki mataki. Na'am, mun sani ɗaukar mataki cikin al'amuran da suke dangane da tsoro, to haƙiƙa na hukuma ne. To amma in ya gagara, kullum ya zama mutane ane musu wannan abun babu alamar tsayawa, wannan shi ke kawo mutane su ɗauki abubuwa a hannunsu. Kuma mun sani sakamakon wannan abu ba abu ne mai daɗi ba. Yanzu kiraye-kiraye suna nan, mutane wasu suna ji ana yi, jama'a a tashi a sai makami a kare kai. To babban hatsarin da ke cikin wannan shine in Allah ya sa an gama da waɗannan da suka damu mutane yanzu, to wanne kuma hali za a shiga da cikinsa? Wasu mutanen daban waɗanda makamin suka fi iyawa ko suka fi ƙarfi a wurinsu da goyon baya, sai wasu su yi amfani da su a ƙarfafe su, shikenan kuma ƙasa sai ta rikice. Wannan abun ba a fatansa. Masu son su dagula mana lamari, abin da suke so mu shiga kenan, irin yadda aka yi wa wasu ƙasashe. Muna roƙon Allah kada ya ba su Dama kan cimma irin wannan mummunan ƙuduri da kuma buri nasu. Don haka wajibi ne akan masu hankali a cikin al'umma, wanda Allah ya horewa nazari mai zurfi, sanin ya kamata, ɗan abin da ya rage na mutunci, da kuma shugabanni, a haɗa kai, a komo a fuskanci wannan lamari, ya zama shi ne sama da kowanne abu da aka damu da shi. Duk wani abu da ake kiran mutane a kansa su kwantar da hankalinsu su ba da goyon baya, ko a harkar zaɓe za a yi kamfen da shi, hanya, asibiti, ruwan sha da makamantan waɗannan abubuwa na jin daɗin rayuwa, ba zan ce a jingine su baki ɗaya a gefe ba, amma a ɗauko wannan lamarin na maganar zaman lafiya ya zama shine aula. Idan dukkan bajet ɗin ƙasa zai tafi akan a zauna lafiya, to wannan shine abin da ya wajaba akan mutane a aikata shi.